أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i da jalabi da fatahi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana neman dafa'i kuma kana so harkokinka ya buɗe, insha Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Allah Ubangiji zai yi maka dafa'i, idan aka yi maka asiri ba zai kama ka ba, kuma har hanyoyi na samun alkhairai zai kara buɗewa sosai, za ka ringa samun manya-manyan alkhairai bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, akwai wata sanarwa ga waɗanda suke buƙata lokacin hijaba na aiki. Idan ya kasance kana so ka san lokacin da za ka yi kowane aiki, yalla ko jalabi ko dafa'i ko ibdali sihiri ko daurin baki da sauransu, insha Allah ka je ka yi subscribe a wannan channel da kuke kallon nan. Ga sunan channel din Al-Ijaba 11 TV. Ku je ku yi subscribe. Kamar yadda aka rubuta nan, haka za ku yi searching a YouTube. Insha Allah za a kawo maku wannan channel, sai ku je ku yi subscribe. Insha Allah duk lokacin da aka sa shirye-shirye za ku dinga gani da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar ka manta yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Zaka je ka diba tsatsakin tsamiya. Zaka je ka diba tsatsakin tsamiya. Bayan in ka diba tsatsakin ya dan yawa, bayan in ka gama diba tsatsakin, in ka kawo gida, sai ka ɗau tawada da alkalaminka, sai ka yi rubutun Suratul Falak. Suratul Falak ana rubuta kafa uku, Suratul Nas ana rubuta kafa uku, sai Suratul Quraish shi ma kafa 10. Shi ita kadai, wato Suratul Quraish shi kadai ne za a rubuta kafa 10, amma Falaki da Nasi kafa uku uku za a rubuta, sai a rubuta Suratul Quraish wato Lilafi kenan, sai a rubuta kafa 10. Baya in an gama, idan ka gama rubutun, sai ka wanke rubutun a cikin wani roba mai kyau. Idan ka wanke wannan tsatsakin da ka samo nan, wannan tsatsakin da ka dibo ɗin nan, sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan rubutun nan. Idan ka zuba shi a cikin ruwan rubutun nan, wato idan ka yi shi yau da safe kenan, sai ka bar shi a gurin. Gobe da safe, washe gari kenan, sai ka je ka ɗauki wannan tsatsakin da ka sa cikin ruwan rubutu, sai ka tsiyaye ruwan, sai ka shanye ruwan da baki ɗaya. Bayan in ka shanye ruwan, wannan tsatsakin sai ka je ka shanye ya bushe. Idan ya bushe, sai ka dake su sosai, ka dake su ya zamo gari. Idan ya zamo gari, kana dakewa kana tankaɗe, kana dake su kana tankaɗe su. Idan ya zamo gari, sai ka raba shi gida biyu. Rabi za ka ringa sha a cikin nono, za ka ringa shan rabi a cikin nono da safe, kuma ragowar rabin za ka ringa zuba shi a cikin gidan, a cikin ruwan wanka. A cikin ruwan wanka ake zuba, za ka dinga diba a hankali kana zuba shi a cikin ruwan wanka, amma ruwan wankan na magani ne. Ka samu ko ƙaramin roba ka samu, sai ka dan diba maganin, ka dan zuba shi a ciki. Idan ya rage kamar irin minti 30 za ka yi wanka ko awa ɗaya, ka dan zuba.
A ciki wani ƙaramin roba haka ya jiku, sai ka je ka yi wanka da shi a gurin da babu najasa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi wannan sirrin zaka samu dafa'i kuma zaka samu jalabi da fatahi da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabun ne, domin mun jaraba kuma mun tabbatar yana aiki. Don haka kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka jaraba, insha Allah zaka dace da yardan Allah. In harkoki ya taushe maka, harkoki ya rufe, ka je ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan WhatsApp number din mu, kuma za a iya ajiye mana tambayoyin ku akan comment section namu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ba ku amsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace dan alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.